Soyayya ita ta haɗa, dole ko mutuwa ba za ta raba mu, inda ta zo tare za ta kai mu. Idan da hali na ni ɗaya a haɗa mu, da ni da kai, da ni da ke. Za mu rayu sai dai a inuwa ɗaya. Yo Allah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan ƙazamin bidiyon da kuka kalla kusa da ni, na sanya sa ne domin ya zama izina da darasi ga dukkan wata 'ya mace. Saboda Laraba suna cewa al'aqilu man itta'aza bi ghairihi, mai hankali shine wanda yake wa'azantuwa da waninsa. Mai hankali shine idan ya ga wani bala'i, wani musiba ya samu waninsa, to yakan ɗauki darasi da izina, yakan kiyaye saboda kada abin da ya samu waninsa shi ma ya same sa. Kun dai ga wannan yariyar yadda ta buɗe ƙofa ga wani saurayi, ta saki jikinta gare sa, ya wato rungume ta, a'a, ya tsotse bakinta, suka dai ta yin bidiyo na iskanci suka sake a media. To gashi yanzu ya juya mata baya, ya ƙi aurarta. Wallahi wannan yarinyar idan ba Allah ya riske ta da rahamarsa ba, wallahi rayuwarta ya riga da ya lalace. Yanzu wani mai hankali ne wanda ya san abin da yake zai auri wannan yariyar? Wallahi duk wani mai hankali mai daraja wanda ya san abin da yake yi ba zai auri wannan yariyar ba. Rayuwarta ya riga da ya lalace fa kenan. Wallahi sai dai idan Allah ya riske ta da rahamarsa. Sannan kuma ko da ta yi aure, waɗannan bidiyoyi na iskancin da ta yi da saurayi aka sake a media, wallahi tarihi zai taskance waɗannan bidiyoyin. ‘Ya'yanta sai sun zo sun gani, jikokinta sai sun zo sun gani. Wani irin amsa za ta ba su idan suka tambaye ta akan wannan bidiyo ɗin? Don Allah za ta yi mutunci a gaban ‘ya'yanta ko jikokinta? Rayuwarta fa riga da ya shiga matsala, sai dai idan Allah ya riske ta da rahamarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zai auri wannan yanzu? Kun ga ta saki jikinta gare sa, ya rungume ta, ya tsotse mata baki, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza da ita. Yanzu gashi ya juya mata baya, ya je ya samu wata mai kamun kai wanda ba taɓa ganinsa yana wannan iskancin da ita ba, kamimmiya, ya aure ta, ya ƙi auren wannan. To wallahi duk wata ‘ya mace wadda ta saki jikinta ga wani, yana wato rungume ta, yana tsotse mata kaza, tana tura masa hotonta na tsiraici, duk wanda ta yarda suna wani alaƙa na haramun da saurayi, wallahi ta san abin da ya samu wannan ita ma ka zai same ta. Wallahi sai saurayin ta gama tura masa tsiraicinta, sun gama tsotse-tsotse da rungume-rungume, wallahi sai ya juya mata baya daga ƙarshe, baya ya gama jin daɗi da ita, ya juya mata baya, ya je ya samu wata kamimmiya mai hankali mai daraja ya aura ki kuma ya ƙyale ki. Wallahi duk wanda kika saki jikinki gare sa kuka ta iskanci ko daga ƙarshe haka zai miki, ya ƙyale ki, ya je ya auri wata mai hankali. Saboda namiji komin lalacewansa wallahi yana son mace ta gari, ko shi ba na gari ba ne yana son mace ta gari. Ko kuma muƙaddara kin saki jikinki ga wani saurayin, ya tsotse ki, ya rungume ki, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza da ke. To muƙaddara bai juya miki baya ba, ya aure ki. To ko da ya aure ki wallahi kin yi asara. Ko da ya aure ki ba za ki ji daɗin auren ba, saboda shakka da tuhuma ya shiga tsakaninku. Saboda duk lokacin da kika keɓance kina ɗan danna wayarki, to wallahi shakka zai dinga yi, yana tuhumtar ki, yana ganin kamar yanzu kin je kina tura hotunan ki na tsiraici ne ga wasu kamar da kike tura masa. Idan kika fita gani yake kamar kin je yawo, kin fita da wani ne kamar da kike fita da shi. Wallahi duk namijin da kika yarda ko hannunki kika sake ya shafa, wallahi za ki yi nadama a rayuwarki. Ba za ki taɓa manta wannan kuskuren da kika yi na bar masa hannunki ma ya shafa ba, saboda zai iya juya miki baya, zai gane ke ba ta gari ba ce ba. Idan bai juya miki baya ba ya aure ki kuma, wallahi tuhumta shiga tsakaninku, ba za ki taɓa daraja a idonsa ba, ba za ki taɓa mutunci a idonsa ba. Mata galiban ku kuke jawo kanku, sannan ku zo kuna kuka. Wa za ku yi wa kuka? Kamar ke ce fa yanzu Barayi sun shigo unguwa, kowa ya rufe ƙofarsa, sai ke kika bar ƙofanki a buɗe, kika je ka buɗe ƙofofi da wato da tagogi, wunduna duk kika buɗe. Sai barayi suka shigo gida, suka sace duk abin da ke gidan, suka sace. Sai ki zo kina ihu, kina kuka. Wa za ki wa ihu? Wa za ki wa kuka? Ki ci an miki sata, bayan ke ne kika kuskure tun farko. Kin ji barayi na unguwa, kika ji ka buɗe ƙofofinki ga baki ɗaya. Yanzu wa za ki wa kuka? To haka ne fa galiban wasu matar sai su buɗe ƙofar su ga wato a saurayi. Saurayi ya shafe jikinsu, ya tsotse jikinsu, ya yi kaza, ya kaza, abubuwa na haramun da su. Yanzu sai idan ya gudu, ya juya musu baya, sai su zo suna ihu, wayo, ya ha'ince su, ya ci amanar su. A ke kika ci amanar kanki, ke kika ci amanar kanki da kika buɗe kofanki tun farko. Wallahi idan saurayi ya zo wajenki, ya nemi zai yi iskanci da ke, a zai shafe jikinki ko zai tsotse ki ko zai yi kaza da ke, wallahi idan kika ƙi, kika ja masa wato layi, kika nuna ke ba 'yar iska ba ce, wallahi dama idan ha'inci ne ya kawo sa, zai gudu ya tafi. Idan wannan ne kasa, zai san to ke fa ba 'yar iska ba ce, zai gudu ya tafi, ba zai ha'ince ki ba, zai gudu. Ya san wannan ba wanda zai ha'inta ba ce ba, ya san ke mai hankali ce, mai daraja ce. Idan kuma aure ne da ya kawo sa, shedan ne ya ruɗe sa, ya so ya yi wannan iskancin da ke, to in dai aure ne kasa kuma zai shiga taitayinsa. Daga nan zai daɗa aminta da ke, zai yarda da ke. Ko da ya aure ki, za ki yi daraja da kima a idonsa. Kuma in dai aure ne kawo sa, yanzu ya so da ya iskanci da ke, sai kika nuna ke fa ba yar iska ba ce, ke ba wanda zai shafi jikin ke ji daɗi ba ne, ke ba wanda zai tsotse ki ba ne, ke ba wanda za ki tura masa hoton tsirecin ki ba ne. In dai ya ga haka, to wallahi zai ta ƙoƙari, ko da bai da hali, zai ta ƙoƙari, zai ta yi wato yani gugurma ya ga yadda za a yi ya mallake ki, ki zama matarsa. In dai dama son ki yake da gaske, zai ta ƙoƙari yadda wato zai aure ki, ya je ji daɗi da ke ta hanyar halal, kuma daga nan ki daraja da kima a idonsa. Amma duk wadda ta yarda wallahi namiji ko hannunta ya taɓa, wallahi ta gama yawo, wato za ta yi nadama a rayuwarta, wato za ta gane ta yi kuskure, kuskuren da kuma ba za ta iya dawowa ta gyara ba. Don haka yara mata, ku shiga taitayin ku, wannan ya zama izina gare ku. Sannan su maza ɗin ma kuma, wato samari, ku ji tsoron Allah, ku san abin da kuka yi kuma za a yi muku. Wannan bashi kuke ci, kama tadinu tudan wal jaza'u min jinsil amal. Yawwa, idan kai wa 'yar wata, wallahi za wa 'yarka. Idan kai wa kanwar wani, kai ma wallahi za yi wa kanwarka. Idan kai wa matar wani, za wa matarka. Wannan bashi kake ci, wallahi amana ne. Duk wanda ya ci wannan amanar 'yar mutane, ya je ya ta iskanci da ita, ko ta ɗau ya tace ta turo masa hoton tsirecinta ko kaza kaza, suka wani alaka na haramun, to wallahi ya sani ya ci amana, kuma amana ba zai bar sa ba tun nan duniya har zuwa lahira. Tun nan duniya wallahi sai Allah ta'ala ya nuna wato aya a kansa. Don haka samari, ku ji tsoron Allah, ku daina lalatawa mutane 'ya'yansu, ku daina lalata wasu ƙanninsu, ku daina lalata wasu matarsu, saboda wallahi yadda kuka yi kuma za mu kuma Allah zai kama ku tun duniya har zuwa lahira. Sannan iyaye, ku ji tsoron Allah. Ina iyayen wannan yarinya lokacin da take yada wayannan bidiyoyi na iskanci? Ina iyayenta suke? Ina iyayenta suke? Yanzu ba ku san 'ya'yanku amana ba ne gare ku? Wallahi Allah ta'ala zai tambaye ku akan 'ya'yanku ranar tashin alkiyama. Allah zai tambaye ku akan 'ya'yanku ranar tashin alkiyama. Dukkan wanda ya ci amanar wato 'ya'yansa, Allah ta'ala ya ba sa amana na 'ya'yansa, ya ci amana, bai musu tarbiyya yadda ya kamata ba, bai tsaya ya yi abin da ya kamata ba, wallahi hakan zai iya zama sababin shigan sa wutan jahannama. Saboda manzon Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku dangane da kiwon da ya baku. 'Ya'yanku kiwo Allah ya baku, kuma zai tambaye ku akan wannan kiwo din. Wani irin amsa za ku ba wa Allah ko iyaye? Allah ta'ala ce ku ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ce ya ku da suka yi imani, ku kare kanku, ba kanku kaɗai ba, da iyalanku daga shiga wuta. Yani yanda kake ƙoƙari ka kare kanka daga shiga wuta, to kai ƙoƙari ka kare ƴaƴanka da aikin wuta, kai ƙoƙari ka kare ƴaƴanka daga shiga wutan jahannama, ka ba su tarbiyya na gari, ka kula da tarbiyyansu, ka lura da su sosai. Saboda wallahi idan aka je ran tashin alkiyama, kai na gari ne, zaka shiga aljanna, sai kuma aka ga ƴaƴanka kuma ba na gari ba ne, kuma sakaci daga ɓangaren ka ne, kai ne kai sakaci, to wallahi za su kama ka ku shiga wutan jahannama tare. Saboda Allah ya gaya maka Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, Allah ce ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Don kai ka kare kanka, ka ƙyale iyalanka, wallahi aikin banza kai, iyalanka za su iya zama sababin shigan ka wutan jahannama ranar tashin alkiyama. Haka iyaye, ku kula da 'ya'yanku sosai, ku kula da wayoyin 'ya'yanku, ku kula da wato abokanin 'ya'yanku, ƙawayen 'ya'yanku, ku kula da masu zuwa wajen 'ya'yanku, ku sa ido sosai, saboda amana Allah ya baku, zai tambaye ku akan wannan amanar. Muna fata Ubangiji Allah shirye matasar mu, Ubangiji Allah kare zuriyar mu daga bata da halaka da sharrin shaidan. Ubangiji Allah wato ya albarkace mu da zuriyar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.